Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai ku je da dubbannin al'umma dai suke ci gaba da haɗa wa gwamnatin ƙasar ta Nijar maƙudan kuɗaɗe, kuma kazalika daga wasu ƙasashen ma dai an fara turo wasu maƙudan kuɗaɗe. Nijar dai za mu ce alhamdulillah ta fara wa hanya. Haka zalika dai, kamar yadda kuke kallon wannan ƴar ƙaramin yarinyar, ita ma dai ta kawo shugaban ƙasar Abdulrahman Tchiani ne kuɗaɗen da ake bata na cin abincin safe, shine take tarawa, ta tara wa shugaban ƙasar Abdulrahman Tchiani domin nuna goyon bayanta ga sojojin da suka kifar da gwamnati a ƙasar. Haka zalika dai kuma za dai ƙara sauraron wasu ingantattun rahotanni masu tushe da asali da suke fitowa kai tsaye daga yau da ƙasar ta Najeriya da kuma wasu sassa na Afirka, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar ta Rasha. Sai kuma masu sauraro, kamar yadda kuke ganin waɗannan motocin sojawan ƙasar Faransa ne dai mazauna Nijar da suke ficewa daga ƙasar. Duk dai za ku ƙara sauraron wasu rahotanni. Haka zalika kuma sun amince a yarjejeniya sun miƙa barikin da suka gina a ƙasar ta Nijar zuwa ga hukumar sojoji a ƙasar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe kamar haka.
Ganawa ta farko, shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya gana da ƙungiyar 'yan wasanni daban-daban na kaɗe-kaɗe, raye-raye da waƙe-waƙe da masu zane-zane da sauransu, waɗanda suka zo domin ƙara jaddada masa goyon bayansu a cikin wannan yunƙuri da ƙasarmu take yi na tabbatar da 'yancin kanta da kuma martabar ta a fuskar duniya. Bayan ganawar da suka yi da kuma tattaunawar da aka yi a kai, Almeda Hamidan, wakilin wannan 'yan wasan gabaki ɗaya, ya yi mana wannan tsokacin.
To gaskiya muna matuƙar godiya da ya ba mu hanya muka zaka muka haɗu da shi, kuma ya ba mu karatu, ya ba mu darasi wanda muke jira mu a matsayinmu na 'yan ƙasa, ya ba mu shi kuma ya ba mu fahimta a matsayinmu na 'yan ƙasar Nijar. Mun ka fahimci abin da yake manufashi da manufa CNSP, kuma ya ƙara mana kuzari ga irin goyon bayan da muka kawo mu ƙasan ƙasa tamu ta Nijar, tunda goyon bayan na ƙasar Nijar aka kama shi saboda mu samu mu kai ga incin kanmu. Ka gani ya saurare mu guda guda dukan mu, ya saurare mu, ya ji koke-koken mu bisa ga irin abin da ya kamata a yi, kuma kawo mishi kuma shawara tamu ta artist na ƙasar Nijar yadda za mu yi al'adunmu ba dan an liƙe mana iyakoki ba al'adunmu za su mutu. A'a, akwai shawarwari mu ma da muka kawo masa saboda mi, saboda a ci gaba da bunƙasa al'adunmu na gargajiya kuma a ci gaba da aiki da ƙasa.
A ganawa ta biyu, wannan yarinyar da kuke gani mai suna Kamar Abdullahi Hasumi ita ce shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓa a fadarsa a yau ɗin nan da safe. Inda wannan yarinyar ta zo masa da asusunta da ta yi na 'yan kuɗaɗen da ake bata na karin sahiya da ake kira recreation a turance, inda ta samu tattara kuɗi kimanin dala 165 waɗanda ta ce ta zo ne ta miƙa su ga hannun shugaban ƙasa a matsayin gudunmuwarta, kasancewarta cikakkiyar 'yan Nijar mai kishin ƙasa da ke buƙatar ganin ta ba da gudunmuwa a cikin wannan yunƙuri na ceton ƙasa. Ta ce tana kira ga duk lahirin yara 'yan Nijar tsararta da su yi ƙoƙari su ma su ba da tasu gudunmuwa saboda Nijar ta ƙwato 'yancinta daga hannun maƙiya. A wannan ganawar, Kamar Abdullahi Hasumi tana tare da rikiyar shugabar gidauniyar ceton ƙasa cewa da Madam Bara Raki Musa Jarmakwai da kuma mahaifanta waɗanda suka yi mata rikiya domin ta samu ta zo ta ba da wannan gudunmawa tata. Shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa da ya kasance mutum ne mai sauraren al'umma, mai sauraren 'yan ƙasa, jin ƙai da dattako, ya karɓe ta da hannu biyu kuma ya yi fatan wannan ɗin ya kasance kyakkyawan misali ga duk lahirin 'yan Nijar baki ɗaya.
Daga nashi waje, ministan ƙasa, ministan cikin gida, Brigadier Janar Muhammad Tumba ya halarci wani taro na tattaunawa akan kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasashen Afirka ta Yamma, taron da ke wakana a yanzu haka a birnin Lome na ƙasar Togo. Ga dai ƙarin bayanin ta bakin Bizu Abubakar.
Wannan taro na birnin Lome da ya kwashe tsawon kwanaki guda biyu, taro ne wanda ya samu halartar ƙasashe guda 10 na nahiyar Afirka Da suka hada da Nijar, inda aka samu tattaunawa akan muhimman batutuwan da suka shahi lalabo hanyoyin taimaka ma gwamnatocin wucin gadi da ke ci a wasu ƙasashe a nan nahiyar Afirka ta Yamma, saboda ba su damar gudanar da tsarin tahiya zuwa fannin demokaradiyya a cikin sauƙi da tsanaki. A wannan taro an samu halartar wakilai na ƙungiyar Tarayyar Afirka da ma waɗansu ƙungiyoyi na duniya daban-daban. Mazamna taron gabaki ɗaya sun mai da hankali kacokam akan tattauna waɗannan batutuwa da suka shahi kwanciyar hankali, zaman lafiya, gina tattalin arziki na ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma. A jawabin da ya gabatar a dandalin wannan taron, ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida a Nijar, General de Brigade Mohamed Tumba Bubakar, ya yi bayani a game da dalilan da suka janyo juyin mulki a ƙasar Nijar a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Sannan ya dire akan takunkuma da sauran ƙudurori na tauye Nijar da ƙungiyar CEDEAO ta ɗauka da ita da UEMOA. Bisa ga haka ne ƙungiyar ta CEDEAO ta yi barazanar kaima Nijar farmaki na soja, inda ta ce za ta dawo da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ila Cilas akan karagar mulkinsa. Ya ce mu kuma mun san wannan ɗin magana ce kawai ta shaci faɗi, abu ne wanda ba zai yiwu ba a aikace. Kawo yanzu kuma duk duniya kowa ya shaida haka, kowa ya tabbata. Bugu da ƙari, dangance da takunkuman da sai da yawo ta ƙaƙaba ma Nijar na hana shigowar magunguna da hana shigowar kayayyakin masarufi da sauransu, ta yi hakan ne da nufin ta sa al'ummar Nijar cikin kuncin da zai sa su su yi bore ga majalisar ceton ƙasa. To Allah da ikonsa hakan bata samu ba, kuma ba za ta samu ba har abada. Al'ummar Nijar a tsaye take tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tana goyon bayan wannan majalisa ta ceton ƙasa, kuma akan haka ta dage sai an kakkaɓe dukkanin waɗansu maƙiya da kuma masheranta waɗanda ke hana ma Nijar samun takarawar zamani, takarawar ci gaba a fuskar duniya. Wannan kaɗan kenan daga cikin jawabin da ministan ƙasa, ministan cikin gida na ƙasar Nijar, General de Brigade Mohamed Tumba ya gabatar a wannan dandali. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe, za ku ji mu da fashin baƙi a game da wannan jawabi ɗaya bayan ɗaya.
A ci gaba da tattara kayayyakinsu da suke, sojojin ƙasar Faransa da suke sansanin Walam sun tashi a yau domin barin ƙasar Nijar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Bizu Abubakar ya haɗa mana.
Kamar yadda aka tsara, gashi nan yau ta tabbata motocin dakarun ƙasar Faransa balande guda 20, manya da kuma ƙanana guda huɗu, da kuma manya-manyan motoci na kwasar kaya guda 28, da dakarun ƙasar Faransa guda 193, su ne a yau ɗin nan suka tattara nasu ya nasu daga sansaninsu da ke yankin karkarar Walam domin barin ƙasar nan tamu ta Nijar, bisa ga irin yadda al'ummar ƙasar nan suka tashi suka yi tsaye tsayin daka domin korar dakarun Faransa ga baki ɗaya daga ƙasar nan. Yau kwalliya ta biya kuɗin sabulu, babu wani sojan Faransa guda ɗaya tak da ya saura a wannan sansani na yankin karkarar Walam. Bugu da ƙari, a ƙarshen tattara kayan nasu ga baki ɗaya, waɗannan dakaru na ƙasar Faransa sun sa hannu akan wata takarda ta yarjejeniyar miƙa wannan barikin soja da suka gina a nan yankin karkarar ta Walam zuwa ga jami'an tsaro na ƙasar Nijar, domin ya kasance barikin soja ne na Nijar daga yanzu, wanda daga nan ƙasarmu Nijar za ta iya ci gaba da fatattakar duk lahirin makiya waɗanda suka kasance 'yan ta'adda da 'yan fashi da makami da dukkanin masu tada zamana tsaye da ke cikin wannan yanki na arewacin Tilaberi baki ɗaya.
Dubbannin al'ummar ƙasar ta Nijar su ma dai sun fara ɗaukan matakan da ya dace domin magance matsalan irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS na ƙasashen Afirka ta Yamma suka kakkaɓa a ƙasar, wanda kuma har yanzu dai sun ƙi janyewa. Hakan ne dai ya sa al'ummar ƙasar ta Nijar su ga tunda su ma dai ƙasa ce, kuma kazalika an fara farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, kamata ya su ci gaba da mara gwamnatin ƙasar baya har wasu ƙasashen su zo su fara aiwatar da ayyukan da ya dace a jamhuriyar Nijar. Nijar dai sun ce cewa babu maganan Bazoum a ƙasar tasu, su kawai Abdurrahman Tchiani suka sani a matsayin shugaban ƙasa. Wasu ma dai suna bayyana kan cewa dama can Bazoum maguɗi aka yi aka zaɓe shi yau kan karagar mulki. Wasu kuma suna ganin cewa to dama tun da Bazoum zaɓarsa aka yi, menene dalilin da ya sa al'ummar Nijar suka juya wa Bazoum baya? A sauraro, duk dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyi a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.